Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Haihuwar Guzuma, kashi na 9. Wata rana na dawo daga aiki a gajiye, kai tsaye na wuce ɗakinmu. Ban yi tsammanin Fauziya na ciki ba, don haka na miƙa hannu da nufin kamo hannun ƙofar zan buɗe, sai na fara jiyo magana ƙasa-ƙasa. Fauziya, lokaci fa yana ƙure mana, ya kamata mu yi amfani da damar mu. Ni fa gaskiya Umma tsoro nake ji, wallahi ƙwarjini sosai Alhaji yake min, ko ido ba na iya bari mu haɗa. Na yi gaggawar ɗauke numfashi tare da ƙara kasa kunne sosai, inda na jiyo Basira na ci gaba da tsarawa 'yar tata yadda za su fara bayyana makircinsu. A hankali za ki fara shiga jikin shi ta hanyar ƙoƙarin ba shi kulawa ta musamman. A hankali ma za mu ɓullo da dabarar da za ki dinga kai masa abinci ɗaki. Kin ga ta haka ne za ki hilace shi, ki fara jan hankalin shi da dabaru, da kissa da kisisina, har ki ci nasarar wafto mana zuciyar shi. Wallahi idan har Alhajin nan ya aure ki, to mun gama samun duniya. Ita wannan matar a sauƙaƙe za mu cilla ta waje. Don dama na fahimci ba damuwa ta yi da bashi kulawa ba, ta fi damuwa da marasa lafiya a asibiti. Tari ne mai ƙarfi ya ƙwace min, wanda kuma shi ya yi sanadin dakatawarsu daga tuggun da suke shiryawa. Suka yi gaggawar miƙewa a rikice suka yi waje. Sosai jikinsu ke rawa, cikin matuƙar kiɗimewa da tsoro a fuskokinsu. Idanunsu sun fito tulu-tulu kamar za su fito. Zubewa suka yi a ƙasa suka rushe da matsanancin kuka suna roƙon na rufa musu asiri. Wai sharrin shaiɗan ne, su ba nufinsu ne su cutar da Alhaji ba. Ban iya tanka musu ba, na raɓe su na wuce. Jikina ya yi sanyi ƙalau, lallai duniya ba gaskiya. Yanzu duk irin tsananin taimakon da Anti Doctor ta yi wa waɗannan bayin Allah, ashe su da wata baƙar manufa a ƙasar ransu, ashe so suke su raba ta da mai gidanta, wanda suka shafe kusan shekaru 30 a tare. Na fara tunanin in yi gaggawar faɗawa Anti Doctor, amma sai wata zuciyar ta gargaɗe ni kar in yi haka. Tunda sun ce sun tuba, to in ƙyale su. Illa iyaka ya rage min in san irin mu'amalar da za ta dinga haɗa ni da su. Wannan ta sa na dinga baya-baya da su. Ashe ban sani ba tuban ƙarya ne suka yi. A ɓoye suna ci gaba da fito da baƙar manufarsu, ta ƙoƙarin lallai sai sun ja ra'ayin Daɗi akan Fauziya, inda a ɓoye suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu wanda ni ban sani ba. Kwatsam wata rana da safe da ba zan taɓa iya mantawa ba da ita. Ina ɗaki a kwance na fara jiyo hayaniya sama-sama, na miƙe da ƙyar saboda nauyin bacci. Na saki wata uwar hamma tare da jawo ɗan kwalina na ɗaura, sannan na miƙe na yi miƙa na fita zuwa falo, inda hayaniyar ke ci gaba da tashi. Gabana ya yanke ya faɗi da irin kallon da na ga Anti Doctor ta watso min. Ban san me na yi mata ba, don haka na shiga da wurwura. Na kai duba na ga su Basira da Fauziya da ke zube a ƙasa, jikinsu na ta karkarwa, tamkar waɗanda suka yi wa sarki ƙarya aka rutsa su. Kin bani mamaki Madina, ban taɓa zaton yadda na yi miki rana za ki butulce ki yi min dare a haɗa baki da ke a ci amanata ba. Na yi nadamar taimakonku a rayuwa, na yi nadamar jawo ku a jiki, da zaton kuɗin mutanen arziki ne. Ashe ban sani ba kara da kiyashi na kwaso wa kaina, gashi yanzu. Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa. Ni da ban san laifina ba, na fara ɗaukar haske daga zantukanta. Kenan su Fauziya ba su fasa ƙudurinsu ba? Tabbas na yi kuskure, da tun farko ban faɗa wa Anti Doctor ba. Gashi yanzu ana neman liƙa min kashin kaji, ban ji ba ban gani ba. Ban ma san ta yaya na shiga cikin zunuban ba, har Anti Doctor take lissafa ni cikin maciya amanarta. Ganin dai ina da yadda zan yi in wanke kaina, yasa na buɗe baki da nufin yin magana, amma sai Anti Doctor ta dakatar da ni. Duk yadda na so ta saurare ni, amma ta runtse idanunta ta ƙi sauraro na. Ƙarshe ma ta sa ma'aikatan gidan maza suka yi mana fata-fata suka kore mu, kayanmu ma watso mana suka yi daga baya. Na ci kuka, na ci kuka kamar zan mutu. Babu irin magiya da roƙo da ban baki da ban yi ba, amma fafur ta ƙi sauraro na. Ƙarshe ma barazana ta yi min muddin ban bar layin ba, za ta kira 'yan sanda su kama ni. Dole haka na ja jakunkuna na da ƙyar na tafi ina kuka ina sambatu, ina jeranta wasu Basira Allah ya isa. Na rasa inda suka yi ma balle in gansu, su faɗa min sharrin da suka ƙulla min. Haka ina ji ina gani na tafi na bar gidan Anti Doctor ba tare da na san laifina ba. Sai abu ɗaya ne kawai nake zargi, shine sharri su Fauziya suka ƙulla min. Ita kuma baƙin kishi ya rufe mata idanu, ta manta wace ce Madina har ta yi min korar kare. Kuɗaɗen albashina da suke cikin asusun banki, da su na yi amfani na bar gari gaba ɗaya na taho nan.
Da farko a hotel na fara sauka, daga baya kuma saboda barazanar da na fara fuskanta, na fahimci hotel ba gurin zamana ba ne. Mutane sun fara zaton 'yar iska ce ni, don haka na sa cigiyar gidan haya a unguwa mai matuƙar sirri. Allah ya sa na rabauta da samun wannan gida, har gashi zumunci ya ƙullu a tsakaninmu. Wannan shine labarin Madina. Madina ta sharce hawayen da suka damalmala mata fuska, ta saka hankici ta fyace majina, sannan ta ci gaba da goge fuskarta, tana haɗiyar zuciya tamkar wadda ta wuni tana kuka. Samira ta sauke goron numfashi. Gaskiya Anti Madina, kin ga tasko a rayuwa. Irin wannan jarabawa haka kala-kala, daga wannan sai wancan? Ya zan yi Samira? Kowane bawa da yankin ƙaddararsa, ni haka Allah ya tsara tawa rayuwar. To wai me yasa kika baro garin nema baki je wajen Halima ba? Na ji wata watso tambayar. Halima tana cikin halin da ba zan iya tunkarar ta ba, balle in yi tunanin samun matsugunni ƙarƙashinta. Kuma dai gaskiya idona ne ya rufe a lokacin, na tsani garin gaba ɗaya, shi yasa na bar garin ba tare da ta sani ba. To me yasa baki nemi Salisu Gurgu kun yi auren ku ba kawai? Nadiya ma ta jefo ta tambayar. Madina ta amsa. Na faɗa muku Salisu dama ba wani kwanta min yayi a rai ba. Kuma in dai har na ce zan aure shi, to zama garin ya kama ni. Hakan kuma na nufin zan iya ci gaba da ganin Anti Doctor wata rana. Ni kuma na yi alkawarin ni da ita har abada, amma yanzu na huce, ina son ƙara haɗuwar mu. Lallai gwara da kika yi haka Anti Madina. Yanzu ba gashi kin zo kina samun hutu da sukuni ba a rayuwarki? Samira ta faɗa cikin dariya. To ke yanzu haka zaki ci gaba da zama kenan? Nadiya ta sake tambaya. To ina da wani abu da zan kuma yi ne? Babu abin da zan yi, face zuba wa sarautar Allah ido. Idan kuɗaɗenki suka ƙare fa, ba kya tsoron haka? Ina tsoron haka, amma da yake na yi imani da Allah, na san cewa bakin da ya tsaga baya barin shi haka, na san wata rana zai kawo min mafita. Shiru na wasu daƙiƙai ya ratsa ɗakin, can sai Samira ta zabura. Ta ce in haka ne ma, sai mu nema miki alfarma a wajen dadinmu, ya sama miki aiki a asibitinsa kawai, tun da kin iya aikin jinya. Da alamun gamsuwa a fuskokinsu suka nuna tabbas wannan shawara ta yi. Madina ce ta girgiza kai. Na yanke wa kaina ba zan ƙara yin aikin asibiti ba, kuma ko ba ma haka ba, na san babu wanda zai iya ɗauka ta aiki. Ban manta da ƙalubalen da na taɓa fuskanta a baya ba da na je neman aiki. Aikin da na yi a asibitin Dutse ma, wannan rabon ƙaddarar haɗuwata da su Alhassan ne. Kar ki ji komai wallahi, dadinmu ba haka yake ba. Na tabbata in muka bashi labarin rayuwarki zai ɗauke ki. Kuma da kike cewa kin daina aiki, to me za ki dinga yi kenan kina samun kuɗi? Kin san fa zara ba ta barin dami. Cewar Najuwa. Madina ta yi shiru ta sadda kai ƙasa. Samira ta ce a cikin labarin nan naki, waye ya kamata a ɗora masa alhakin zama ruhi? Alhassan. Kai tsaye Nadiya ta amsa. Suka saka dariya amma ban da ita. Yaƙe kawai ta yi ta kawar da fuska. Ina zargin Alhassan ne, kuma tabbas akwai zargin suna da alaƙa da yaya Mu'azzam namu. Yadda Madina ta yi wata irin zabura a firgice cikin zaro idanu, abin har tsoro ya basu. Lafiya? Na ji wata tambaya. Ku yi haƙuri, na san Mu'azzam ɗinku baya so na, ba na tunanin wata alaƙa za ta kullu tsakaninsa da Alhassan, bare har ya yi ƙoƙarin zama tsananin da zai ƙara haɗa mu a karo na biyu. Tana gama faɗin haka ta miƙe da nufin fita. Akwai wasu hujjoji fa sosai da za su iya ƙarfafa wannan zargi Anti Madina. In muka bi a hankali za mu gano ko waye wallahi. Samira ta faɗa cikin tabbatarwa. To, ni zan koma gida. Dama yau ina so in ɗan fita. Yau dai kun ji labarin Madina, kun ji irin ƙaddararta. Ta ƙarashe maganar tana murmushi. Ta yi musu sallama ta fice. Bayan fitarta Samira ta dubi Nadiya. Nadiya, kin san me za a yi? A'a, sai kin faɗa. Ke za ki samo mana kan bayani daga yaya, don kun fi ɗasawa. Ke za ki dinga jan shi da hira, har ki gano mana ko yana da aboki Alhassan. Ke dai Samira kin dage kan abin da bai zame miki dole ba. Najuwa ta ce da ita, fuskar tana nuna gundura da lamarin. Tirenin fa nake, wata rana da gaske za ki ga na zama jami'ar binciken sirri. Duk suka yi dariya. A daren da iyayensu suka dawo, Samira zaƙin zaƙa fere, ita ta zama jagaba wajen ba su labarin Madina. Ƙarshe suka ƙare da shigar da buƙatar nema mata aiki a asibitinsa, wanda yake babban asibitin kuɗi, shi ma da babu kamarsa a duk yankin. Cikin samun nasara kuwa daɗin nasu ya amince, bayan mominsu ta saka baki. Mu'azzam kuwa kamar ya haɗiye zuciya don baƙin cikin wannan lamari. A cewarsa kuskure ne babba suka tafka, wanda nan gaba sai sun yi nadama. Shi san bai yarda da Madina ba, ba kuma zai taɓa yarda da ita ba. Har sai da daɗi ya yi dariya cikin zolaya, ya ce, kai Mu'azzam, Irin wannan ƙiyayya haka? Kar fa nan gaba ta juye ta koma zuwa soyayya. Ka san masu ilimin soyayya sun ce ƙiyayya in ta yawa tana iya rikiɗewa ta zama soyayya. Duk 'yan matan suka tuntsire da dariya, har ita kanta Momi ta ɗan murmusa. Shi kuwa gogon ɓata fuska ya yi sosai, cikin kaushin murya ya ce, "Allah ya sittira, mai zan yi da wannan guntuwar abar? Ai ko matan duniya sun ƙare aka ce saura ita kaɗai in aure ta, to wallahi na gwammace in koma ga Allah babu aure." Dariya suka yi, suka ci gaba da cin abincin. Madina ta fara aiki a asibitin mahaifinsu Samira, kuma ta ci matuƙar sa'a tana daga cikin masu taimakawa a duk wani aikin fiɗa, operation da za a yi a asibitin, don haka a lokacin aikinta ya soma. Bayan watanni 6, Dr. Mansur Muttaka na zaune a ofishinsa a wata ranar Asabar, aka turo ƙofar aka shigo. "Doctor, kana da baƙi a waje." Matashiyar ma'aikaciyar ta faɗa jikinta na rawa. Ganin yadda take a tsorace ne ya sa shi saurin cewa, "Baƙi? Su wane ne kuma daga ina?" "Yallaɓai, polis ne." "Polis?" Ya faɗa cikin zaro ido, ya kuma ɗora da tambayar ta. "Me kuma ya faru? An samu wata matsala ne?" Girgiza kai kawai ta yi, bata iya magana ba. "Ok, ba damuwa, shigo da su." Ta juya da sauri ta fice. Jim kaɗan aka sake turo ƙofar aka shigo. Irin mutanen da ya yi arba da su ba su yi kama da waɗanda ko da lamari ya kwaɓe za a tattashe su da 'yan canji ba. Ɗika kan mutane ne masu jajayen idanun da ke isar da saƙon babu sassauci a cikin lamarinsu. Tabbas ganin waɗannan mutane ya kaɗa hanjin doctor. A ransa ya dinga addu'ar Allah ya sa ba wata kwaɓar ce ta jiƙe musu ba. "Bismillah yallaɓai, ku zauna ga waje." Ya nuna kujera. Wanda ya fi kowa girman jiki da ƙaton tumbi tamkar ciki wata 9 shi ya zauna. Da alama shi ne oga, don yana zama ya dubi doctor, yana karkaɗa murtukekken kulki da ke hannunsa. Ya ce, "Dr. Mansur Muttaka, right?" Girgiza kai ya ce, "Yes sir." "You are under arrest." "What?" "You are under arrest." Ɗan sandan ya sake maimaitawa. "A kan me? Me yasa za a zo har ofis a nemi ci min mutunci?" "Wannan takarda ce ta shaidar kama ka, don haka cikin sauƙi ka ba mu haɗin kai mu wuce da kai don ka amsa tambayoyi." Ya kai ƙwayoyin idanunsa ga takardar shaidar kamun nashi. Hakan ta sa ya haƙura ya amince zai bi su, amma duk da haka sai da ya ɗan turje, kan lallai sai an faɗa masa laifin da ya yi. Bai samu wannan fuskar ba, don haka dole ya tattare komai ya ajiye ya miƙe ya bi su, gabansa na bala'in faɗuwa. Gaba ɗaya ma'aikatan asibitin sun tsure, cikinsu ya ɗori ruwa. Nan da nan wasu suka fara haɗa ya nasu ya nasu suna shirin fecewa. A cikin wani ɗaki marar wadatar sarari a sashen binciken manyan laifuka aka ajiye doctor. Shi dai har lokacin da mutane suka fara shigowa ɗakin, mamaki ne da ta'ajibi ke ɗawainiya a ransa. Shi dai ya san a ƙasa da shekara ma babu wani kes da ya faru a asibitinsa wanda zai iya haɗa alaƙar shi da 'yan sanda. To mai zai saka rana ɗaya kwatsam a zo a tafi da shi da shaidar kama shi da laifi? Laifin me? Ya san ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, don haka ya fara ƙoƙarin kwantar da hankalinsa don ya ji wani sharrin ake son lulluɓe shi da shi. Kamar an ce ya ɗaga kanshi, yana ɗagawa sai karaf idanun shi suka sauka akan Madina da ta shigo ɗakin. Wata irin zabura ya ce, "What? Madina? Ke ce?" Murmushi Madina ta saki tana kaɗa jiki. "Ba Madina sunana ba, Binta Ali Yaƙub shine cikakken sunana, kuma kamar yadda ka gani ina tare da 'yan sanda daga sashen binciken laifuka na sirri." Zuciyar shi ta buga da ƙarfi, nan da nan tari ya sarƙafe shi, ya rikice ya gigice. Ogan 'yan sandan ya yi umarni da a kawo masa ruwa. Cikin ƙasa da mintuna 2 aka kawo ruwan. Lokacin tarin ya ci ƙarfinsa matuƙa har yana neman shiɗewa. Da ƙyar aka riƙe shi, aka taimaka masa ya sha ruwan, sannan ya fara dawowa hayyacinsa. Ya sake sauke idanunsa akan Madina. "Amma Madina, kin shammace mu, kin kuma cuce mu matuƙa, kuma kin ci amanar yarda. Babu babban maci amana da ya wuce kai, wanda ba ma iyaka amanar mutum kake ci ba har da ta Allah." Cewar ɗan sandan, wanda fuskarsa ko da yaushe take a murtuƙe, tamkar kokon da bai samu gatan sukari ba. Ɗan sandan mai matsayin SP ya dubi sauran mutanen gurin ya yi musu umarni da su bashi waje. Bayan ya tabbatar an gama saita duk wata na'urar naɗar bayanai da ake buƙata, ɗakin ya zama saura su biyu kacal. SP Buba Bukar ya zagaya zuwa ɗaya sashen, daura da inda Dr. Mansur ke zaune ya zauna, har yanzu fuskarsa a murtuƙe babu annuri. Bayan ya zauna, ya ajiye gajeren kulki da ke riƙe a hannunsa tun farko akan faffaɗan teburin da ke tsakaninsu. Hular kanshi ya cire ta ya sama mata waje. Kan nan nashi ya bayyana rantalele, ya sha askin ƙwal a kwabo, sai sheƙi yake. Yadda na tsaya ina iya hango inuwar shi a jiki. Ya ɗago ya harari doctor, Hararar da ta sa kayan cikin shi suka ƙara yamutsawa. Ya dinga jin wani matsiyacin amai na taso masa daga ƙasan tumbi. SP Buba Bukar ya gyara muryarsa mai kama da sautin buga ganga. Cikin karsashi ya ce, ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa wa bincike, ka amsa tambayoyin da zan yi maka da dukkan gaskiyarka. Hakan ne zai saka komai ya zo maka da sauƙi. Kuskurewa haka na nufin tsawaitar tuhuma a kanka. Ya ɗan ja aya ya shaƙi numfashi, kana ya ƙara kafe motsatsun idanun dokto da nashi gwalagwalan idanu. Kuna yi wa mutane aiki sojiri, me kuke yi da sassan jikinsu da kuke cirewa a jikinsu ba tare da saninsu ba? Dokta ya ji zuciyar shi ta buga da ƙarfi, kamar hakan na nufin ta yi bugawa ta ƙarshe kenan. Ya sake rikicewa, tari ya ƙara sarƙafe shi. Murmushin mugunta SP Bukar ya dinga watsa masa, yana jujjuya kujerar da yake kai a zaune. Sai da dokta ya gama bige-bigen shi na tari ya dawo hayyacin shi da kanshi, sannan SP Bukar ya sake dawo masa da tambayar farko. Walla, yallaɓai, ni ban san wannan maganar ba sam. Za ka yi gardama kenan? Ba za ka sauƙaƙa wa kanka ba? Dokta ya shiru ya sunkuyar da kai. Hawaye suka fara gudu a saman fuskarsa. Abin da zuciyar shi ta fara raɗa mishi shine ya fito ya faɗi gaskiya. Duk wata rufa-rufa kuma ta ƙare. Yau dai ƙarya ta ƙare, bori ya karɓo ka. Ya tabbatar tun da ya riga da ya shigo hannun waɗannan mutane, babu wata rana da taurin kai za ta yi masa, face jaza masa shan baƙar wahala a wajensu. Gwara ya faɗi gaskiya, ya san dai ƙarshen kotu ce za a tura su, daga nan kuma sai gidan yari. Kai nake sauraro, ka faɗa min yaya kuke yi da sassan jikin mutane da kuke cirewa a jikinsu ba tare da saninsu ba. Dokta ya ci gaba da zubar da hawaye.
Yallaɓai, ina roƙon da ku sassauta mana. Wannan aiki ne da ake yi ƙarƙashin jagorancin wata babbar ƙungiya, ƙungiyar kuma ba a ƙasar nan take ba.
SP Bukar ya zabura cikin ɗimauta. Ashe duk yadda suke zaton kes ɗin nan ya wuce nan. Tabbas akwai alamun samun ƙarin matsayi gare shi, muddin ya ci nasarar bankaɗo asirin wannan aikin almundahana da ake yi a ƙarƙashin wata ƙungiya, wadda hankalin mutane sam bai kai wajen ba, sai in matsalar ta rutsa da wani ko makusancinsa. Ya ayyana a ransa, lallai sai ya matsa wa likitan nan ya faɗa masa komai. In har aka gano gaskiyar lamari, to ya tabbata tukuicin shi ƙarin matsayi ne. Kamar saukar aradu haka labarin ya iso musu. Wai 'yan sanda sun je har asibiti sun kama dadinsu, sun tafi da shi babbar shalkuta ta 'yan sanda bisa tuhumar shi da laifin da babu wanda ya sani. Suka rikice suka ɗimauce, nan da nan Najuwa ta ɗauko waya ta tafi laluben layin mahaifinsu. Kiran baya tafiya, don haka a rikice cikin rawar jiki ta tafi neman layin mominsu. Kiran ya shiga amma bata ɗaga ba har kiran ya katse, ta sake gwadawa. Jim kaɗan aka ɗaga, cikin kuka ta shiga tambayar ta.
Momi, me yake faruwa ne? An ce polis sun je asibiti sun tafi da Daddy.
Daga can sashen ita ma a rikice ta ce, to masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.